To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana gudanar da aikin ceto a birnin Addis Ababa bayan juji ya danna mutane da yawa. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwa mutane akalla 60. Yayin da sojojin Iraki ke ƙara dannawa a yammacin Mosul, ana gargaɗin mayaƙan IS da su hice daga birnin ko kuma a gama da su. A Brazil kuma za mu ga yadda matakan shawo kan gurɓatar yanayi da aka ɗauka suka kawo sauyi a wani yanki da ake wa laƙabi da kwarin mutuwa. A Ethiopia ana ci gaba da gudanar da aikin ceto a wata unguwa da ke wajen birnin Addis Ababa, inda mutane fiye da 60 suka hallaka bayan da jirgi ya rufta a kansu. Hukumomi suka ce akwai kuma wasu mutanen da yawa da ba a gano ba. Akwai 'yan share wuri zauna da yawa a jujin, kuma yawancin waɗanda suka hallakar mata ne da ƙananan yara. Gade rahoton Ibrahim Mijin Yawa.
Da yawa daga cikin mutanen da lamarin ya ritsa da su a nan suke zaune, suna rayuwa ne daga tilin wannan shara, kuma a nan ne kwanansu ya ƙare. Mafi akasarinsu suna bacci mata da yaransu a lokacin da wannan lamari ya ritsa da su. Wannan matar mazauniyar wajen ce, ta tsallake rijiya da baya.
Ina yi wa yarana biyu wanka a ranar Asabar da yamma cikin gidana, sai na ji wata ƙara mai tsoratarwa daga waje. A saboda haka ne sai na faɗa wa mijina ya je waje ya duba ko me ke faruwa. Daga baya sai wannan lamari ya ritsa da ni.
Har yanzu dai ba a san inda wasu gamman mutane suka shiga ba, kuma fatan da ake da shi na gano ƙarin waɗanda suka tsira na disashewa cikin sauri. Gwamnati ta ce za ta yi duk abin da ya kamata domin tabbatar da cewa an zaƙulo sauran gawawwakin mutanen. Yayin da aikin ceto ke gudana, an samu wasu sabbin bayanai. Kamar yadda hukumomi suka ce wasu daga cikin waɗanda ke zaune a bacoci a nan sun ƙi a mai da su wasu wuraren.
Wannan ya faru ne a wani lokaci da gwamnati ke ƙoƙarin sake mai da mutanen a wani wajen. Gwamnati ta sha roƙonsu da su bar yankin. Muna da shiri na sake tsugunar da su, amma abin takaici wannan lamarin ya faru.
Za a ƙaddamar da wani bincike da zarar an kammala aikin ceto domin gano mai ya janyo zabtarewar ƙasar, sannan kuma komai ya sa hukumomin birnin suka dawo da jibge shara a nan bayan an gano wani sabon waje na jibge shara Addis Ababa. Waɗannan su ne tambayoyin da iyalan waɗanda suke jimami suke cewa dole ne a amsa musu.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Duk wani mayakin IS da ya sake dare ya masa a Mosul to tashi ta ƙare, in ji wakilin Amurka da ke tsara farmakin da ake kaiwa a birnin. Dakarun gwamnatin Iraki sun ce suna ƙara samun galaba yayin da kawo yanzu suka kama kimanin kashi 1 cikin 3 na yammacin birnin Mosul ɗin, wanda kusa an yi masa ƙawanya. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ba kasafai ake iya ganin yammacin birnin Mosul haka ba. Dubban ɗaruruwan fararen hula ne yaƙin ya ritsa da su a ƙasa. Nan ne wajen da mayaƙan IS suka sanar a matsayin daular su. A nan aka ƙirƙire ta, kuma a nan dakarun Iraƙin suka ce daular za ta mutu. Suna ƙara danna kai a ƙasa, amma kuma suna fafutukar ganin yankin da suka ƙwace bai kuɓuce musu ba. Ba za a iya cewa ga yawan mutanen da suka rasa rayukansu ba. Dakarun Iraƙin ba sa bayyana asarar da suka tafka. Janar Abbas Ajiburi yana cikin yaƙin dumu-dumu. Ya bayyana cewa yadda titunan birnin suke a tsuke da kuma kasancewar fararen hula a cikinsu na kawo wa aikinsu cikas. Mutane kaɗan ne suka iya jurewa faɗan fiye da Saman Suhail Najam. Ƙungiyar IS ta girke bindigar kakkaɓo jirgin sama kusa da gidansa. Wani harin da aka kai na sama akan masu tsatsauran ra'ayin ya afka akan gidansa.
Uku daga cikin 'ya'yana mata sun mutu, yarana mata na ƙarƙashin ƙasan wannan gidan. Ba su barni na gansu ba kafin a binne su.
Baya ga rasa yaransa mata da kuma gidansa, Tama ya rasa ƙafarsa. Yana addu'ar Allah ya rusa IS kamar yadda suka rusa Iraki.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Rahotanni daga jihar Adamawa a Najeriya sun ce mutane fiye da 50 ne suka rasa rayukansu a wani haɗarin mota. Jiya da dare ne hatsarin ya auku a garin Ngurore, yayin da ɗimbin mutane cikin babban motar ɗaukar kaya ke komawa gida daga kasuwar garin Song. Bayanai na cewa babban motar ta rufta ne cikin gada. Jami'an tsaro sun ce mutane 35 ne suka hallaka. An yanke wa madugun 'yan adawar Nijar Hama Amadou hukuncin ɗaurin shekara guda bayan an same shi da laifin fataucin jarirai daga Najeriya. Hamma Amadu dai ya sha musanta zargin, wanda ya ce yana da nasaba da siyasa. A yanzu haka yana gudun hijira a ƙasashen waje. Lauyoyinsa sun ƙaurace wa zaman kotun na yau kuma sun ce za su ɗaukaka ƙara. Wani mai gabatar da ƙara a Masar ya amince a saki tsohon shugaban ƙasar Hosni Mubarak. Hakan na nihin za a iya sakin sa nan da gobe ko kuma jibi daga wani asibitin soja a birnin Alkahira. A farkon wannan watan ne kotu ta yi watsi da zargin cewa Hosni Mubarak ɗin yana da hannu a mutuwar masu zanga-zanga da yawa a shekara ta 2011. Fiye da shekaru 30 a baya an riƙa yi wa birnin Cubatão na Brazil laƙabi da kwarin mutuwa saboda tsananin gurɓatar yanayin wurin. An yi ta nuna hotuna na irin tasirin da lamarin ya yi a kan jarirai. To amma bayan an bullo da sabbin dokoki an kuma tashi tsaye wajen shawo kan matsalar. A yanzu babu haɗari mutum ya zauna a Cubatão ɗin, duk da cewa ana ci gaba da yin gwagwarmaya. Ga dai Ummul Khair Ibrahim da ƙarin bayani.
Shekaru 36 da suka wuce, ana yi wa wannan birnin laƙabi da kwarin mutuwa. Iskar shaƙa a wannan birnin dai ta gurɓace matuƙa ta yadda a lokacin akan haifi jarirai da nakasa. Masana'antu fiye da 20 ne ke fitar da tan-tan na sinadarai masu gurɓata iska a kowace rana. Waɗannan hotuna da aka ɗauka a 1981 suna nuna yadda girman matsalar yake. Clayton Joda, wani ƙwararre a fannin kare muhalli, ya yi ƙarin haske akan rayuwa a cikin irin wannan yanayi.
Wata rana na ga wani yaro yana gudu yana ihu, yana cewa ruwan saman nan ne mai zafi. Daga baya ne na gano cewar ashe yana magana ne akan ruwan sama mai sinadarin acid da ke ƙona fatar jiki.
Daga baya dai an samu ci gaba ta hanyar sa ido akan yawan sinadaran da masana'antun ke fitarwa. An tilasta wa masana'antun su riƙa amfani da na'urorin tace hayakin da suke fitarwa. Hakan ya rage gurɓacewar iska a birnin Cubatão da kashi 90 cikin 100 a lokacin. Har yanzu dai shine yanki da ya fi fama da gurɓacewar iska a duk jihar Sao Paulo. Sai dai girman matsalar bai sake komawa irin mizanin da ya kai a shekarun 1980 ba.
To idan kuma muka shiga fagen wasanni, yanzu haka ana karawa ƙarshe a zagayen kwata finals na gasar cin kofin FA. Chelsea ce ke fafatawa da Manchester United, kawo yanzu kuma babu wanda ya ci ƙwallo. Jiya Lahadi Son Heung-min ya ci ƙwallaye uku yayin da Tottenham ta lallasa Millwall da ci 6-0. Haka ya sa ta samu zuwa zagayen kusa da na ƙarshe inda ta iske Arsenal da Manchester City. Mohamed Diame ya yi ritaya daga bugawa Senegal ƙwallo. Ya ce ya yi amanna a yanzu baya cikin jerin taurarin 'yan wasan ƙasar. Shekarun Diame 29 kuma yana taka leda a nan Ingila a club ɗin Newcastle. So 36 yana bugawa ƙasarsa Senegal ƙwallo kuma ya je wasannin Olympic na 2012. Tun lokacin da Aliyu Cisse ya zama kocin Senegal a 2015, Mohamed Diame bai buga ƙwallo tun tashin farko ba. Afirka ta Kudu ta ce birnin Durban ba zai iya karɓi bakuncin wasannin Commonwealth na 2022 ba, duk da cewa shekaru 2 kenan da aka zaɓe shi. Gwamnatin Afirka ta Kudun ta ce saboda rashin kuɗi ne ta ci tuwon kwashin. Sanarwar ta zo a daidai lokacin da Sarauniya Elizabeth ta ƙaddamar da sandar gudu ta wasannin Commonwealth na baɗi. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.